Akwai rukunan sallah guda 14 wanda muka fi sani da farillan sallah, wanda wajibi ne akan dukkan musulmi ya san farillan sallah, ko mu ce rukunan sallah. Na ɗaya shine alqiyam, tsayuwa. Lokacin da za ka yi sallah ka tsaya kafin kai kabbaran ikama, wato rukuni ce. Sannan abu na biyu, takbiratul ihram fi awwaliha, mutum ya tabbatar ya yi kabbaran harama, Allahu akbar, wannan farilla ne. Abu na uku, qira'atul fatiha, karatun fatiha, ita ma farilla ne. Abu na huɗu, ar-ruku'u fi kulli raka'a, mutum yayi ruku'u a kowace raka'a, ruku'u farilla ce. Abu na biyar da na shida shine ɗagowa daga ruku'u da kuma daidaituwa, wato a yayin ɗagowa daga ruku'u. Ɗagowa shine na biyar, wato daidaituwa shine na shida. Abu na bakwai, as-sujud, yin sujada rukuni ne kuma farilla ne. Sannan kuma na takwas shine arraf'u minas sujud, mutum ya ɗago daga sujuda. Na tara kuma aljulusu baina sajadataini, zaman da zaka yi tsakanin wato sujada biyu, shi ma wato rukuni ce kuma farilla ce. Abu na 10, at-tumaninatu fi jami'il arkan, natsuwa. Dole a samu natsuwa a sallah, farilla ne, dole ka natsu. In har babu natsuwa, to wannan rukuni ne wanda sallah tana lalacewa saboda ita. Abu na 11, at-tashahhudul akhir, tahiya ta ƙarshe, ita tana daga cikin rukunan sallah, ma'ana farilla ne. In mutum ya batta, shi ma sallah ta lalace. Abu na 12, aljulusu tashahhudul akhir, zaman da za ka yi saboda tahiya, ita ma rukuni ce kuma farilla ce. Abu ta 13, at-taslim, yin sallama, farilla ce. Sai kuma abu na 14, tartibul arkani alama taqaddama bayanu, jeranta su a jere yanda ake, sai an yi ruku'u, a ɗago, a yi sujada. Ba zai ka fara da sujada ka ƙara koma ruku'u ba, ka yi kon gaba da kon baya, wannan sallan ka ba ta yi ba. To wayannan rukunai guda 14 wanda muka fi sani da farillan sallah, to wajibi ne dukkan musulmi ya san su.